Na tafsirin isti'aza. Shi isti'aza fakewa ne a wurin Allah, rabewa ne a wurin Allah, ana neman kariya daga sharri. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir subhanahu wa ta'ala daga shaitan. Kana cewa ne ina neman kariyan Allah da shaitan jefaffe. Ka shiga tsakankanina da shaitan, ka tsare ni an fi'li ma umirtu bihi. Allah, ina son ka bani kariya daga wannan katafaren maki, in aikata abin da ka umarce ni. Qur'ani mai girma ne, Qur'ani kuma cike yake da umarni da hani. Allah ya tsare ka daga shaitan. Aiwatar da wani umarni da ya zo a cikin
Ta wani abu wanda aka hane ni a kansa. Da haka yayin da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to abin da kake cewa kenan. Allah ka tsare ni daga shaiɗan, ka bani kariya daga gare shi, ina mai fakewa a wurinka. Kada ka bari shaiɗan ya cutar da ni a addini. Kada ka bari shaiɗan ya cutar da ni a rayuwa. Domin akwai lokutan da shaiɗan ke cutar da bawa a rayuwa. Abin da zai baka al'ajabi, har mugun mafarki daga shaiɗan ne. Wani sahabi ya yi mafarki cewa an tsinke mishi kai, amma ga shi a raye, amma an tsinke kanshi. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan ina fassarar wannan mafarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Allah kar ka bari shedan ya wasa da hankalinka. Ta ya za a yi kai mafarki an tsinke maka kai kuma ga ka a raye? Kun taɓa ganin mutum yana tafiya ba kai?
Bai yiwu ba.
Sai dai a duniyar aljanu ana iya samun ka gan wata halitta tana tafiya amma ba kai a duniyar aljanu. Amma a duniyar mutane ba ka ganin mutum yana raye kuma gashi ba yi da kai. To wannan yana daga cikin irin yadda shedan ke wahalar da bil'adama, sai ya cusa musu waɗansu tunaninnika waɗanda za su yi ta wahalar da gangan jikin ɗan adam. Ko dai ya cusa maka damuwa, ko ya cusa maka mummunan zato, ko ya cusa maka aiwa da maƙiyinka ne, ya ta'azabtar da zuciyarka, ya hana ka sukuni. To duk wannan yana tahowa cikin makirce-makircen shedan. To yayin da bawa yi isti'aza, yana roƙon ne Allah kada Allah ya bar shedan ya cutar da shi a addini ko a rayuwa, ko kuma shedan ya takura shi ya kasa aiwatar da umarnin da Allah ya ce a yi, ko kuma shaidan ya ƙara mishi ƙaimi, ya zama yana sha'awan Aikata saɓan da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari. Wannan shine ma'anan isti'aza da bawa ke yi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, bawa yana da buƙatuwar ya fake ne a wurin Allah, domin babu wanda ya isa ya raba ka da makircin wannan katafaren maki abokin gaba sai Allah. Abinda malamai suke bayani cewa maƙiyi cikin mutane, musana'a yana iya shawo kan shi, wato a ɗan dai lallaɓa, a ɗan yi faran-faran koda na zuci na zuci. Idan aka samu maƙiyi cikin mutane, kai mishi kamar wata mujamala wurin mu'amala, kai mishi faran-faran, kana iya kuɓuta daga sharrinsa. Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wani mutum ana kiran shi Akhul Ashira. Lokacin da Annabi sallama ya ji sallaman Ibnu Akhul Ashira ko Ibnu Akhil Ashira, duk riwayoyin sun zo da waɗannan. Ya aiko yana sallama, yana son ya shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah da ya ji shi ne, Annabi ya faɗi munanan kalmomi a kansa, kamar ka ce, ka wane, wallahi ban san mu'amala da wani, ba mutumin kirki ba ne. Kaga ai ɓatanci ne. To amma lokacin da kuma wannan mutumin ya shigo, sai Annabi ya saki fuska, yayi welcome, kaman ba shi ne ya faɗi wancan maganar ɗazu ba. Da ya gama abin da zai ya tafi, sai na Aisha take cewa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutumin nan ya sallama maka cewa zai shigo, ka faɗi kalmomi masu muni a kan shi, amma lokacin da ya shigo sai kuma ka sakin masa fuska, babu wata alama da ke nuni akan cewa akwai damuwa da kake da shi akan ɗabi'un wannan mutumin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ke Aisha, akwai waɗansu daga cikin mutane wanda kana musu welcome da fuska domin gudun sharrunsu. Ila an gane, kana sakin musu fuska, kai musu faran-faran, ka nuna kaman kuna tare, amma a haƙiƙanin gaskiya tun daga zuciyarka ba kuna tare ba ne. Me yasa haka? Saboda tsoron irin sharrin da suke tare da shi, ko dai su su ƙulla maka sharrin, ko kuma su ja waɗansu su ƙulla maka sharri, ko kuma su raba ka da masoyanka. Irin munafiƙai, ku lura, munafiƙai ɗabi'unsu kenan. Su maimakon su jawo ma addini farin jini, su jawo ma Annabi farin jini, sai dai su jawo ma addini baƙin jini, su ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma raba shi da masoyansa. Yawan waɗannan mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma da siyasa aka gudanar da su. Wato wani lokaci a yi musu faran-faran, amma na zuci na zuci. To me kake tsammani a irin wannan zamanin? Wancan zamanin kenan da imanin masu imanin suke da yawa, kuma imanin na gaskiya. Me kake tsammani a irin wannan zamanin namu shi kuma, wanda maƙaryata suka yi yawa, kuma ƙarya ta yawa? Abin da kake da shi a zahiri shine mabuɗin kyautata mu'amalan mutane gare ka. Yau in kana riƙe da wani madafayyin iko, za ka ga mutane iri-iri. Ko kana da masu uwar rana, za ka ga mutane iri-iri. Ko kana da dai wata baiwa daga cikin nau'o'in baiwa da Allah ke mabayi, za ka ga mutane iri-iri. To a irin wannan zamanin ya fi cancanta in ana irin wancan, ka zama kana da kan gado, kana da lura, kana da lissafi, kana iya gane masoya na gaskiya, ƙauna ta fito tun daga zuciya, ya bayyana a harshe, ya bayyana a fuska. Akwai kuma waɗanda yake humul adu fa hadarhum, maƙiya ne. Waɗansu suna mu'amala da kai ne kawai don irin daman da Allah ya baka.
Ko ba ku lura da irin wannan ba a wannan zamani?
Sosai da gaske.
Waɗansu suna nan, in kaga suna maka akara kalla, ana maka dariya, suna jin kila kana da wani harshe a cikin mutane wanda in ka ce a yi za a yi ko za a bari, amma a hakikanin gaskiya ba kuna tare ba. Akwai irin waɗannan mutanen. To almuhim, ina kafa hujja ne akan cewa shi maƙiyi cikin mutane akwai wanda yake in kai mishi faran-faran sai ka kuɓuta daga sharrinsa, ko kuma idan ka kyautata mishi, ko idan ka kyautata masa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yin ma kafirai da yawa nau'o'in kyautatawa, wannan kuma sai ya bayu zuwa ga sai imani da Allah subhanahu wata'ala.
Idfa billati hiya ahsan.
Yawwa, ƙwarai da gaske za mu kawo wannan aya.
Na'am.
Akwai ire-iren waɗannan mutanen waɗanda yake idan ka kyautata musu sai Allah ya yalwata zuciyarsu, ya haskaka ƙirjinsu, sai su ƙaunace ka, sai su ji suna son ka. To kaga duka waɗannan abubuwa guda biyu, ko faran-faran ko kyautatawa, ba sa tasiri akan sheɗan. Ku gane wannan. Duk waɗannan abubuwa guda biyu, ƙofofin nan guda biyu, suna iya rikidar maka da maƙiyinka ya zama masoyi. Ko dai kai ma ka sake mishi fuska, kai mishi faran-faran, mafi ƙaranci dai ba zai cutar da kai ba. Ko kuma in ba haka ba, kai ta kyautata ma maƙiyi har sai ka rikita tunanin shi, sai ya zama masoyinka. To wannan maƙiyi kenan na zahiri. Amma maƙiyi na baɗini fa, shi baya karɓan irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Shi yasa waɗansu wurare a cikin Alƙur'ani mai girma guda uku, Ƙur'ani ya nuna mana irin wannan, cewa maƙiyi na mutane, maƙiyi na zahiri, to kyautatawa yana iya rikidar maka da ƙiyayyen nan ta koma soyayya. Amma ban da maƙiyi na baɗini, shaiɗan da rundunansa. Har suke cewa shaiɗanin ɓoye, maƙiyin ɓoye, shaiɗan kenan, shi baya karɓar rashawa, baya karɓar rashawa. Maƙiyin sarari shi ke karɓar rashawa. Kamar maƙiyin da kai ka kyautata mishi, kamar ka ba shi wata rashawa ne domin a magance wannan ƙiyayya ko kuma kada ya cutar da kai. To amma maƙiyi na ɓoye shi baya karɓar wannan rashawa. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a waɗansu wurare guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma. A farko cikin Suratul Araf: khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan maƙiyi cikin mutane kenan. Khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Amma me ya ce a gaba? Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi. Amma maƙiyi na ɓoye idan ya nemi ya fisge ka, ya shafe ka da cutarwansa, hanya ɗaya ce: fasta'iz billahi. Ba maganan kyautatawa, khudhil afwa, tsakankaninka da shaiɗanin ɓoye. Ba maganan wa amur bil urfi, ba maganan wa a'rid anhu. Shi maƙi ne, shi hanya ɗaya ce kake iya samun kariya daga gare shi, shine isti'aza. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Suratul Mu'minin: idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Kaga wannan maƙiyin zahiri kenan. Aka ce ka kyautata mishi sai ka mallake shi. Ya zo maka da muni, kai ka zo mishi da kyakkyawa. Amma maƙiyin a ɓoyafa sai ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da haka shi neman isti'aza ne kawai, neman kariyan Allah ne, ba maganin kyautata tsakankanin ka da shaidanin ɓoye. Haka nan ya faɗi a cikin Suratul Fussilat: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Kenan dai shi maƙiyi na ɓoye Iblis, Hanya ɗaya ce ake bi a samu kariya daga gare shi, shine a faki a raɓi a wurin Allah subhanahu wata'ala, sai a nemi tsarin Allah daga sharrinsa da makircinsa da kutungwilansa da kaidinsa da duk irin hanyoyin da yake bi don ganin ya ɓatar da bil'adama. To idan mun fahimci wannan da kyau, sai mu gane ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fakewa a wurin Allah, ina mai neman kariyan Allah subhanahu wata'ala minash shaitan, daga ash-shaytan. Lafazin ash-shaytan, kamar yadda malamin suka yi bayani, ishtiqaqin shi daga ɗayan abu biyu ne, ko kuma ya zama duka, ko daga shaɓana. In aka ce shaɓana, bi ma'ana ba'uda, ya yi nisa daga dukkan alkhairi. In ba wanda ya nisa daga dukkan alkhairi ba, ta ya za a yi a ce faran-faran ya kasa dawo maka da shi ya zama masoyinka, kyautatawa ya kasa dawo maka da shi ya zama masoyi? Wannan ya nuna maka cewa shedan ya yi nisa daga dukkan wani irin alkhairi. Daga ba'uda, in aka ce shaƙana, ma'anansa shine ba'uda an alkhairi, kullal bu'ud, ya yi nisa daga dukkan alkhairi, kowane irin nisa da kake tsammani. Babu wani alkhairi ko na kusa ko nesa, babu wani alkhairi ko babba ko ƙarami, babu wani alkhairi ko ɓoyayye ko a sarari da za ka iya samu daga janibin shaiɗan. Babu. Duk abin da ke fitowa daga janibin shaiɗan sharri. To shi yasa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitan. A wani ƙaunin suka ce daga shaɓa. In aka ce shaɓa, ma'anarsa shine halaka. Halaka shine ma'anar shaɓa. Malaman dai luga sun ta tattaunawa, amma dai wannan maganganu guda biyu kusan dai masana luga sun tabbatar cewa ko dai ya zama daga shaɓana ko daga shaɓa. Shaɓa shine wanda ya halaka. Yayin da ka ce ash-shaytan, halakakki, wanda ya nisa daga dukkan alkhairi. Sai dai kawai abin da za mu iya fahimta, lafazin shaitan yana iya ɗaukan ko shaiɗan da ka sani Iblis, ko rundunansa cikin mutane da aljannu, kai har a cikin dabbobi ma ana iya samun shaitan. A dabbobi ana iya samun shaitan. Ma'anan shaɓana a wancan fassarar na farko da muka yi, ba'uda, ma'anan shi kenan, wato wanda ya nisanci ɗabi'an jinsinsa, to zai amsa sunan shaiɗan. Akwai ɗabi'un mutane sanannu, duk wanda kangarewan shi ya sa ya ƙetare ɗabi'an jinsin mutum, to wannan cikin mutane sai a ce mishi shaiɗan. Akwai ɗabi'u na dabbobi, kamar ka ce dawakai, akwai ɗabi'unsu. Dokin da ya kangare ya fita daga cikin tsarin da ‘yan uwansa dawakai suke kai, shi ma sai a ce mishi shaitan. Tsarin karnuka, akwai tsarinsu. Idan wani kare ya kangare ya fita daga cikin tsarin karnuka ‘yan uwansa, sai a ce ma wannan kare shaitan. Shi yasa Alqur'ani mai girma ya kawo mana cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Kowane annabi Allah ya sanya mishi makiya daga cikin shaidanu mutane da aljannu. Wannan yana nuna maka kenan cewa ashe kamar yadda ake samun shaidanu a cikin aljannu, haka ake samun shaidanu a cikin mutane. Sannan idan ka ɗauki Suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ya ce min aljinnati wan nas. Ashe ana samun shaidanu a cikin mutane kamar yadda ake samu a cikin aljannu. Kuma wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayanin abin da ke karya mutum sallah, yana katse ma mutum sallah. In kana cikin sallah sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku suka zo suka ratsa ta gabanka, Ba sutura. Manzon Allah ce sallanka ta ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai jaki, akwai baƙin kare, akwai kuma mace balagaggiya. In ta ratsa maka sallah, sallanka ta ɓaci. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, menene ya keɓance baƙin kare daga sauran karnuka? Sai Annabi ya ce wal kalbul aswadu shaytan. Baƙin kare shaiɗan ne. Kaga wannan ma yana nuna maka cewa ana samun shaiɗan a cikin dabbobi. Ga wani asari wanda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya kawo na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya hau wani doki ingarma. Dokin yana taƙama, yana ɗaga ƙafa, yana saukewa cikin taƙama da isa. Sayyidina Umar in ya daki dokin, wai din ya daina taƙaman, sai dokin ya ƙara wannan taƙaman. Kun san wannan taƙaman a wannan zamanin koya ma dawakai ake yi. To daga ƙarshe dai Sayyidina Umar sai ya sauka akan wannan dokin. Sai ya ce ni wannan dokin da kuka ɗora ni akai sheɗan ne. Saboda ni? Saboda yana taƙama zai sa ka girman kai. To da haka wannan dokin ya sha bamban da ɗabi'un dawakai ɗan ‘yan uwansa. Sai Sayyidina Umar ya kira shi a matsayin shaiɗan. So don haka lafazin shaiɗan zai ɗauki babban shaiɗan Iblis kenan, zai ɗauki kuma rundunansa cikin mutane da aljannu har da dabbobi. Duk wata halitta da ta kangare ta fita daga haddin da ɗabi'un wannan jinsin halittan yake kai, to wannan ana kiran wannan dabba a matsayin shaitan, shaitaniya. Shine kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ar-rajim fa'il bi ma'ana al-maf'ul. Ar-rajim fa'il bi ma'ana al-maf'ul. Ar-rajmu, me ar-rajmu? Shine jifa. Ko ai mun san hukuncin rajamu a shari'ar musulunci, jifa ko?
Na'am.
Ar-rajim fa'il bi ma'ana maf'ul, abin jifa. Allah Maɗaukakin sarki ya jefi shedan a lokuta mabambanta, kuma mutanen kirki ma sun jefi shedan a lokuta mabambanta. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin.
rujuman
Allah ya sanya taurari cikin amfaninsu a duniya su zama abin jifa ga shedanu. To kaga shedan fa'il ne bi ma'ana maf'ul, bi ma'ana marjum, wanda Allah subhanahu wata'ala ya jefe shi da yula ta wuta. Kamar yadda wata aya ta tabbatar, inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-malai al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib. A cikin suratul Safat. Haka ne irin wannan aya a cikin suratul Hijri. Shi ma haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar, wal qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Yula na wuta kenan, ana kakkabo shedanu da su. To duka dai waɗannan ayoyi ne waɗanda suke tabbatar da cewa shedan da rundunarsa abin jifa ne physically, a zahiri Allah yana amfani da yula na wuta yana kakkaɓo su. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi hani akan kar ka ga rami ko kogo sai ka je kai fitsari a ciki ko ka jefa wani abu mai cutarwa. Akwai yiwuwar an kakkaɓo shedanu daga sama, sai suka fake a waɗannan ramuka da kogo suna jinya. To kai kuma sai ka je ka tsulala mishi fitsari, idan ya fasata shi ma sai ya bige ka. Shine sai ka ji an ce shedani ya bige mutum, ka yi mishi ba daidai ba ne, shi ma ya ɗauki fansa sai ya rama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya hani akan yin fitsari a ramuka ko kuma a kogo ko a kwaifa na itatuwa da ka gani.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yi hani akan yin fitsari a cikinsu. To haka nan kuma shaiɗan, mutanen kirki sun jefe shi. Hadisi ya tabbata, ko mu ce hadisi ya zo in ya tabbata, amma dai al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta shi, ya ce ala shart ash-shaykhain. Amma al-Imam az-Zahabi ya ci gyaran al-Imam al-Hakim, ya ce a ala shart Muslim. Kenan dai al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin, al-Imam az-Zahabi ma ya yarda da wannan ingancin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin lokacin da Annabi Ibrahim ya je zai yanka ɗansa da umarnin Allah.
Abbas yake cewa ash-shaytan, menene yake faɗi? Yana cewa ina jifan shaytan ne a tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Sai shaytan ya sai shaytan wurin jamra ta biyu, wurin jifa na biyu. Allah ya baka ɗa kyakkyawa kawai daga kai mafarki. Shine shi ma kawo
Imam Ibn Jauzi ya kawo irin yadda shedan ya rikita ma malaman addini, malamai na sunna, addininsu. A ciki ya kawo alƙurra, makaranta ƙur'ani. Akwai ƙofofin da shaiɗan ya zo rikita musu addini, ya cuso musu bid'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire da yin aiki ba don Allah ba, da neman ɗaukakan duniya da roman duniya ta sanadiyan ƙur'ani. Al'imam Ibn Jauzi ya kawo wa'innan. Ya kawo ahlul hadith, malaman hadisi, da hanyoyin da shaiɗan ya rikita musu kusancinsu da Allah. Ya kawo malaman fiƙihu, ya kawo ɗaliban ilimi, har mu ma duk sai da al'imam Ibn Jauzi ya magana a kanmu. Ɗaliban ilimi da irin yadda shaiɗan ke huɗu musu. Ya kawo hadda masu wa'azi, hanyoyin da shaiɗan ke rikita musu addini, masu umarni da mai kyau da hani akan munanan ayyuka, masu da'awa kenan, su ma ba su kuɓuta ba. Duk sai da Ibn Jauzi ya kawo. Ya kawo malaman lugha, yan kaɗifiri da san asali da feleki. Ina taɗin waɗanda suka fi tafarkin shaiɗan ɗin. Kawai su duk in kana magana, kawai ina za a gano kai kuskuren wasali. Duk iya alkhairin da ka faɗi ba za a kalli wannan, ai cin gurin ya kuskuren wasali, wasali sama ne sai ya sa ƙasa. To in dai an gane ba shikenan ba, ko ba haka ba? Eh, ya dace ko ya wajaba a kyautata harshe, a kuɓuta daga kurakuran harshe gurin magana. To amma sai aka yi kuskure, to dama ai alkamalu lillahi, cika na ga Allah ne. Ballantana ma in kai kuskuren sai ka ce na ɗauki mazhabin kofiyuna. Da kofiyun da basariyun kullum cikin saɓani ake. Shin wannan zai ɗauki wasali kaza ko ba zai ɗauka ba, zai ɗauki ma'ana kaza ko ba zai ɗauka ba? To duka waɗannan har masu ibada sai da al'imamu Ibn Jauzi ya kawo hanyar da shaidan ya gurɓata musu addini. Masu ibada akwai wanda ya gurɓata musu addininsu a wurin niyya. Kana iya ganin wani ya zo sallah, kaga ya tsaya wai yana ɗaura niyya, Allahu akbar, sai shaidan ya gaya mishi, kai ba fa niyyar sallah azhar kai ba fa, ka sake. Sai ka gan shi Allahu akbar, ya sake kabbara harama, sai ka ƙara. Akwai wanda sai ya kabbaran harama biyar. Duk Ibnu Jauzi sai da ya magana a kansu, da waɗanda sai ɗan ke ribatansu a cikin alola. Sai ka fara alolanka, sai ka je daidai hannu, sai ɗan ya ce maka, ayya, ka manta ba kama ka yi kuskuren baki ba. Haka shaiɗan ya rikita mutane addini. Haka nan a cikin sallah, haka nan duk dai wani abin da ka sani, har kiran sallah, sai da Ibn Jauzi ya kawo guraren da shaiɗan ya gurɓata mutane addini. To ala ayyi hal, ina dai sai in nuna cewa babu wanda ya kuɓuta daga makircin shaiɗan. Shi yasa aka kira shi al-khannas. Me ma'anan al-khannas? Wanda yake yana zuwa ya jefa maka wasu wasi, kana ambatan Allah sai ya buya, amma kana gama zai dawo. Wato wani irin fafatawa ne mai tsanani tsakankanin bawa da shedan. Kuma domin ka gane haɗarin shedan, ɗan uwana musulmi, kalli surori guda biyu da Allah ya saukar da su akan neman tsari, Falaq da Nas. Suratul Falaq, sharrora guda huɗu manya-manya Allah ya ce a nemi tsari da su a cikin sura, amma ya yi tawassuli ne da sifa ɗaya daga cikin sifofin Allah, ita ce ta rububiyya. Aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, sifar rububiyya, sai ce min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad.
Sharrin duk wani ma'abocin sharri, sharrin dare idan ya yi duhu, sharrin 'yan sihiri da 'yan ƙungiyar asiri, sharrin 'yan hassada da sa'idawa masu bacci da ido ɗaya. Sharrora guda huɗu Allah ya ne ce a nemi tsari da su a wannan sura mai albarka, amma aka yi tawassuli da sifa guda ɗaya, ita ce sifar rububiyar Allah subhanahu wata'ala. Amma a suratul nasifa haka abin yake? Gaba ɗaya abin ya canza. A suratul Nas sharri ɗaya aka nemi tsari da gare shi, shine sharrin shaiɗan. Amma sai da aka yi tawassuli da sifofi guda uku na Allah. Qul a'udhu bi rabbin nas, rububiyar Allah; malikin nas, mulukiya; ilahin nas, uluhiyar Allah. Sifofin nan duka guda uku an kawo su ne domin a nemi tsarin Allah daga wani katafaren maƙiyi ma'abocin sharrin da yake ba a yi ma'abocin shari kamar sa ba. Shirin shine min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. To da haka wannan yana gwada maka cewa shedan sai an yi taka tsantsan da shi, sai an nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga gare shi, sai kuma an ɗauki duk wani mataki da shari'a ta zo da shi da za a iya samun kariya daga sharrin shedan. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin shedan.
آمين.
Da wannan mun karkara bayani akan isti'aza. Bari mu je bayani akan bismillah ko da a gurguje. Bari mu roki Allah ramma yayi isti'aza ya hada da bismillah.
Na'am.
Ko da ayoyi biyu ko uku yana iya karanta mana domin mu dan yi bayani akan bismillah a takaici.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
آمين.
Wannan lafazi da malam ya karanta, Bismillahir rahmanir rahim. A malamai sun yi ittifaki, babu wani malami da ya saba cewa wannan sashi ne na wata aya a cikin suratul Naml. Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa atuni muslimin. To amma bismillah nan aya ce a cikin Fatihatul Kitab da sauran surorin Alƙur'ani, ko ba aya bace? To malamai sun ta tattauna akan wannan. Malamai waɗansu suka ce lafazin Bismillahir rahmanir rahim aya ce a suratul Fatiha, amma in banda ita ba aya bace a cikin kowace sura, sai dai ita ana zuwa da ita ne domin a tantance tsakankanin gama wata sura za a shiga wata sabuwar sura. Akwai wannan zancen. Akwai wani zance da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce ta Alƙur'ani mai cin gashin kanta, amma ba tana haɗe da kowace sura ba ce. Kamar yadda ka san akwai suratul Ikhlas mai aya 4, akwai suratul Kawthar mai aya 3, to akwai suratul Basmala mai aya 1.
Ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Tana cin gashin kanta ne ita bismillah, aya ce ko ba ta ɗamfara da kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Akwai kuma zance da yake cewa bismillah aya ce a cikin kowace sura ta Alƙur'ani. In ka tsame sautu Bara'a, ita ba ta da bismillah dama. Wa mahama tasilha aw bada'ta bara'atan litanziliha bisayfi lasta mubasmila. Wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyara man tala wa khayyara man tala. To akwai malaman da suke ganin cewa bismillah aya ce a cikin kowace sura ta Alƙur'ani mai girma, sai dai suratul Tauba, ita an saukar da ita da bayani akan baran-baran ɗin Allah ne da manzansa akan mushrikai, to da ka bata da bismillah. To ala ayi hal dai maganganu ne a wurin malamai, amma mu abin da muka fi natsuwa da shi, muka fi fifitawa, cewa bismillah aya ce a cikin Fatihatul Kitab. Bismillah aya ce a cikin Fatihatul Kitab, amma ba aya ce a cikin kowace sura ta Alƙur'ani mai girma ba, sai dai ana zuwa da ita ne domin tantancewa tsakankanin gama wata sura da fara wata sura, kamar yadda yake wannan ya tabbata a cikin asari daga Abdullahi dan Abbas, shi ma fahimtansa kenan. Amma a Fatihatul Kitab bismillah aya ce daga cikin ayoyinta, saboda wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo cewa idan za ku karanta Fatihatul Kitab, ku karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, saboda ɗaya ne daga cikin ayoyinta. Shi yasa a cikin ƙidayan malaman Ƙur'ani, malamai nawa ne suka tafi akan cewa bismillah fara ta a farkon surori? Kaga ƙidayan kufiyun, ƙidayan kufiyuna, mutanen Kufa, Asim, Hamza da Kisa'i sun tafi akan cewa, sun tafi akan a haka yake.
Na'am, wa basmala bayna suratin
bi sunnati rijalin na mahadiriyatan wa tahammula. Wai ina son in kawo waɗanda suka tafi akan Fatihatul Kitabi, ba duka surorin Alƙur'ani mai girma ba. Imam Asim shi ya tafi akan cewa bismillah aya ɗaya ce cikin ƙura'u kenan. Bismillah aya ɗaya ce daga cikin ayoyin Fatihatul Kitab. Shi yasa idan ka ɗauki Alƙur'ani mai girma na Hafsu, idan ka buɗa za ka ga Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ga an rubuta ɗaya, wato ka karanta aya ɗaya kenan a cikin Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ga biyu. Arrahmanir Rahim uku, Maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai. Amma kaman Imamu Nafi'u, in ka ɗauki Ƙur'anin Warshu, idan aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, za ga an bata haka nan, sai wurin Alhamdulillahi rabbil alamin sai ga an rubuta ɗaya. Da haka shi bai fahimci cewa bismillah aya ɗaya ce daga cikin ayoyin Fatihatul Kitabi ba. Amma mu maganar da muka fifita shine bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha. Daga nan kuma duk wata sura da ka gani, to ba aya ba ne a cikin ta, sai dai ana zuwa da ita domin tantancewa cewa an gama wata sura za a shiga wata sura. Me ya amfanin wannan saɓanin da sanin wannan saɓanin? Wani yana iya cewa to me amfanin haka, ko mun san haka ko ba mu sani ba dai, ai bai da wani amfani. A akwai amfani. Idan ka samu malaman da suke ko a cikin fuqaha waɗanda suka tafi akan wannan matafiyar cewa bismillah aya ce a Fatihatul Kitab, kenan idan da ka zo kai sallah baka karanta bismillah ba a farkon Fatiha, sallan kama fa bata yi ba kenan. Saboda wanda ya bar aya ɗaya a Fatiha, sallan shi ta yi? Bata yi ba. Kun gane inda saɓanin zai tasiri ko? Kana iya samun wanda ke da wannan fahimtar cikin fuqaha. Ka zo kawai za ka fara sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, zai ce sallan nan bata yi ba.
Domin an tsallake aya ɗaya. To amma kuma in ka ɗauki fahimtar waɗansu malaman da su kuma suke ganin ba ayan ba ce, kamar a yanzu a irin rayuwar da muke yi, sai ka ɗauko wannan ƙaunin, sai ka ce tun da dai akwai ƙaunin daga cikin zantuttukan malamai, shikenan mu ɗauka sallan ta yi. Kaga an zauna lafiya. Saboda baicin wannan saɓanin, limamai da yawa ba sa karanta Bismillahir rahmanir rahim yayin karatun Fatiha. Malamai da yawa, limamai da yawa ba sa karantawa. To kaga in aka ɗauko wancan mazhaba da take cewa dole a karanta bismillah, to kaga duk sallolin masallatan mu galibi ba su yi ba. Da suka kafa mai ƙarfi, abin zai baka al'ajabi. Za ka ga kowane ƙauli yana da goyon bayan waɗansu nassoshi na shari'a wanda yake masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma ba za mu ta kawo su ba ne, ba za mu mai da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar dandalin saɓanin malaman fikihu ba. Amma dai akwai wannan saɓanin don ka san da haka, domin ka ji irin tasirin. Kar ka je ƙila Allah ya kai ka gobe, ka je ka fita ƙasa, sai ka je gurin waɗansu mutane suka ce maka wajibi ne. To kar abin ya zama maka baƙo. Ka sani cewa akwai shi a cikin ƙaulin malamai. In kuma ka je ka samu waɗanda ba sa ganin wancan, ka sani akwai wannan ƙaulin a cikin zantuttukan malamai, kuma kowanne daga cikinsu yana da hujjoji masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Allah maɗaukan sarki ya rufa mana asiri.
Amin.
To, bari mu tsallake duk galibi matsalolin fiqhu da ke ciki. Bari mu ɗan fassara ta koda a gurguji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ba'un ɗin, bi ɗin nan, bismillah. Ba'ul isti'ana ne wa tabarruk. Ba ce wacce ake zuwa da ita domin a nemi albarkan Allah, a kuma nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ce bismillahi, wato ina mu ba.